Daga cikin sirrikan da na kawo muku tun kafin ma ka sha wahala, a nan za su baka darasin yadda za ka koyi amfani da shi wannan bot ɗin da na kawo muku. Misali, za ka iya buɗe kowane hoto domin ka ga yadda ake aiki da shi. Gashi nan za Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗinmu ta Jabeery TV. Wake to, duba da nan ya kamata a ce akwai yan ƙananan sirrika da ya kamata a ce muna kawo muku su a cikin channel ɗin nan. Bai kamata ba a ce dole sai mun yi babban bidiyo akan wani application ko wani abu ba. Yanzu mun yi ɗan wani tunani kan cewa za mu fara kawo muku yan short short bidiyo haka, misali akan wasu sirrika. Za ka gansu ƙananan sirrika ne wanda ya kamata a ce mutum ya san da su, to amma kuma sai ya ga mutum bai sani ba. To don haka insha Allah yanzu za mu dinga samun time haka bayan mun bidiyon mu na wato ainihin video editing kenan. Bayan mun gama da KineMaster, shi ma na tabbatar muku da wani application na Action Director ko kuma in ce Power Director, duka dai ɗaya ne. To don haka su ma insha Allah za mu koya muku inda ake editing da su, wanda shi ta wata fuskar ma ya fi KineMaster kayan aiki. Don haka insha Allah za mu fara kawo muku bidiyo yanzu haka. Idan ka bi bidiyon mu namu har ƙarshe, mun zo muku da waɗansu sirrika kamar guda biyu haka wanda na tabbata za su amfane ka idan har kana buƙatar tashin yin amfani da su. Ta iya yiwuwa ma kuma mu kawo fiye da haka. Da haka, domin ganin wani irin bidiyo ne ko in ce wace irin sirrika ne, idan baka yi mana subscribe ba, ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Sannan bayan ka danna, sai ka like a bidiyon, sai ka share ɗinsa zuwa ga sauran social media, abin da ya shafi YouTube, WhatsApp, Twitter, Instagram da dai sauransu. Ok, sannan sai abu na biyu da nake so in ƙara sanar da ku, nan dan wani lokaci akwai gasa da za mu yi ta musamman wanda insha Allah kowa zai samu, dukkanin wanda ya nasara a ciki zai lashe waɗansu ɗan kuɗaɗe da za mu ɗora a kai kenan insha Allah nan ba da wani lokaci ba. Ok, to kai tsaye da zarar ka gama danna subscribe ɗin, mu an taya zuwa cikin bidiyon domin ku ga waɗannan wani irin sirrika muka zo muku da su. Ba tare da ɓata lokaci ba, bayan mun shigo zuwa cikin bidiyon za mu fara kai tsaye. Sai dai kuma waɗannan sirrikan da za mu kawo muku gaba ɗaya suna cikin wato ainihin Telegram ne, wanda na tabbata mutum in yi mana amfani da su zai ji daɗi sosai, domin akwai mabukata a ɓangaren. To amma kuma rashin sanin hanyar da mutum zai bi ya samu waɗannan abubuwa ɗin, hakan shi zai sanya ka ga mutum yana nema kuma ya rasa. Sannan za mu buɗe Telegram ɗinmu kamar haka. Kada ku manta, a can Telegram muna da channel a Telegram kenan, wato ainihin Jabeery TV kamar haka da kuke gani. Za ka iya zuwa kai searching a Telegram. Idan ka sa a Jabeery TV, za ga ta watso masu guda biyu kamar haka. Ta farko za ka ganta kamar haka, ita ce wanda muke ɗora abubuwa. Sannan ta biyu za ka ga an sa Jabeery TV channel a chat. Misali, za ka ganta, ita ce wannan kenan kamar haka. Za ka iya join a cikinta, wanda ta cikinta ne kai kuma za ka iya samun dama ka yi rubutu a ciki da kanka. Misali, idan kana da tambaya ko wani abu, za ka iya zuwa ka rubuta a ciki, kamar dai za ka iya chatting dai kawai. Ok, sai abu na biyu da za mu kawo shine abin da ya shafi WhatsApp. Sau da yawa za ka ga muna so mu chatting da number, to amma kuma ba ma so mu saving din wannan number din a cikin SIM ɗinmu, sakamakon SIM ɗin ya shiga ko kuma dai ba mu ɗauki number da muhimmanci ba. To hakan zaka ga dole sai mutum ya yi saving ɗin number idan har ba wancan ɗin ne yi wa mutum magana ba. In kai zaka fara yi wa mutum magana, dole sai ka yi wato ainihin sai ka fara yin saving na number wannan mutumi ɗin, sannan zaka samu damar yin chatting da ita. Ok, to wannan bot ɗin zai taimaka ma a shi Telegram yake kenan. Zan samu ku link ɗin bot ɗin a cikin wato description na wannan bidiyo, ta da zarar ka taba zai kawo ka cikin sa, ba sai ka sha wahala ba. Da farko, bayan ka shigo cikin bot ɗin, ita ce wannan kamar haka. Zai baka dama kai chatting da kowace irin lamba ce a WhatsApp ba tare da ka sanya wato ainihin number ka yi saving ɗinta a SIM ɗinka ba. Hanyar da zaka bi shine, bayan ka shigo zuwa cikin wato ainihin shi wannan bot ɗin a Telegram kenan kamar haka, abin da zaka yi shine ga wani waje da aka sanya start, sai mu taba shi kamar haka. Ok, muna taba shi za ka ga ya shiga. Misali, sunan da kake amfani da shi a Telegram din shi zai bayyana ma a daidai nan wajen. Za ka ga sun ce, "Hello Jabir Umar, please send a phone number you want to chat with, including international code." Misali, suna ce min in sanya number da nake so ne chatting da ita a WhatsApp, to amma kuma sai na sa international code. Menene international code? International code na a Najeriya shine +234. Idan ka ga number an sa +234, wannan iya 234 din shine wato international code din. Za ka ga akwai +22, akwai plus kaza kaza na sauran ƙasashe kenan. Za ka ga kowace ƙasa da irin nasu. To mu na Najeriya shine +234, sai a cire wannan zero na farko din. Yanzu misali, gashi sun ce mu sanya number, amma kuma mu sa da wato international code. To kawai sai mu sa kamar haka.
Misali, yanzu bara na ƙirƙiri ko ma wace irin namba ce, kawai sai mu gwada muku da ita. Za ka ga ta buɗe mana WhatsApp domin mu chatting da nambar idan har ana yin WhatsApp da ita. Sai an fara sa nambar kamar haka. Ok, bayan ka gama sawa, kawai kai tsaye sai kai send a daidai nan wajen kamar haka. To kawai kai tsaye za su ce open chat. Misali, gashi nan sun baka kamar wata alama ta link, sai su ce open chat. Misali, idan ka taɓa wajen kamar haka, ka gani gashi nan ta bamu link da za mu yi amfani da ita a WhatsApp. To sai mu ce open. Da zarar number nan da na sanya, kaga kirkira ta ne na sa, to da zarar ta nuna cewa ana chatting da ita a WhatsApp kenan, to kawai kai tsaye zai bamu dama mai magana da ita. Idan kuma ba a yin chatting da ita, ba zai bamu dama mai magana ba, za su ce wannan number ba a yin chatting da ita a WhatsApp. To kawai kai tsaye sai mu open a daidai nan wajen. To daga nan zai kawo mana WhatsApp, sai mu ce just one, gashi nan kamar haka. Daga nan idan ana chatting da ita, kamar yadda na faɗa muku, zai searching ya buɗe mana. To kun ga sai dai ya zama na cewa ba a yin chatting da ita. Sun ce mana the phone number, gashi nan, +34 kaza isn't on WhatsApp, ba a yin WhatsApp da ita. To duk number da kake buƙata, idan har ana yin WhatsApp da ita, kai tsaye zai buɗe ma chatting ɗinka na WhatsApp. Yanzu za mu yi okay, sakamakon sun ce mana ba a WhatsApp da ita. Gashi nan kun gama ma dai, kai tsaye zai ƙara mai da mu cikin WhatsApp ɗin. Ok, to ba wannan ba, sai kuma wato wannan shine chatting dai da zaka yi amfani da shi ta yadda zaka yi chatting da koma wace irin namba ce idan baka so kai saving ɗinta. To sai mu je na biyu kenan. Na biyu shine, misali, za ka ga mutane da yawa suna buƙatar sauke bidiyo a TikTok. Za ka iya cin karo da bidiyon yadda ya burge ka, za ka ga kana so ka yi downloading ɗinsa, to amma kuma baka sanya za a yi ba. To hanyar da za ka bi shine, zan baka shi ma wannan bot ɗin, wanda da zarar ka shigo cikinsa kamar haka, misali, zai baka fuska kamar haka. To amma a farko zai baka wato ainihin alama ta start a daidai nan wajen. Misali, idan na taba start a daidai nan wajen kamar haka na tura, za ka ga sun ce min in zaɓi yaren da nake so a min magana da shi. To mu ga English, babu Hausa a ciki. To ka gani, to anan za su ce "To start downloading, simply submit the link to the TikTok video." Abin da suke nufi shine domin ka fara downloading na wannan abin da kake so ka yi downloading din, shine sai suka ce ka tura wannan link din bidiyo din. Idan ka je kai copy na link din bidiyon da kake buƙata, kawai sai ka zo ka paste ɗinsa a nan. Kana turawa za su baka dama ka yi downloading ɗinsa, kuma downloading ɗin zai fito da ma da shi da quality mai matuƙar kyau ba tare da ka sha wahala ba. Ok, to duka duka anan muka kawo ƙarshen bidiyon. Da fatan bidiyon ya burge ku. Ina fata za ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin channel ɗin Jabeery TV domin samun dukkanin wasu bidiyo da muke kawo muku a cikin channel ɗin. Ok, to kai tsaye mu kasance da ku a bidiyo na gaba.